Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi na 'Yar Basaja, wanda yau muke cikin kashi na 16. Jin fitar motarsa a fusace kuma da gudu ba ƙaramin firgita mama hakan yayi ba. Ta ƙara fashewa da kukan nadama, tana kuma fatan Ubangiji ya tsere mata shi. Ummul duk da ta san dare ya fara yi, amma tun daga lokacin da ta gama karanta takardar sai ta je gidan ya ƙara mata wani irin girma. Kewa da kaɗaici ya ƙara cika ta. Hakan ya sa ta sake ciro wani firem da aka tara hotuna a ciki daga cikin akwatin. Take ta fito da hoton daga ciki, zuba hoton ido ta tana tuna dalilin kasancewarsa a hannunta. Mutum uku ne a hoton, wani matashi da ke sanye da kakin sojoji ya ɗan juya baya, fuskarsa na duban gefe, hakan yasa ba a iya ganin fuskarsa sosai. Sai kuma matar da ta ɗaura kanta a gefen kafaɗarsa tana murmushi, ga kuma kyakkyawar jaririyarsa hannunta, a haka hoton yake. Shiru Ummul dai tana duban hoton, sai kuma a fili ta furta, "Waɗannan su ne iyayenki, Janna. Amma garin ya kaddara ta sa suka rabu da ke a ƙasa kuma irin London, har ta hau kaddara ta sanadin da na tsince ki, sannan na rene ki, gashi kuma yanzu sai da na shaƙu da ke kuma na rasa ki. Ya Ubangiji, ka bayyana min Ummul ɗina a ko ina ne. Ya rabu ka kare ta cikin aminci da ƙudurarka." Ta kare maganar tana miƙewa da hoton riƙe a hannunta, ta yi masa kyakkyawan riƙo, fitowa ta daga gidan gaba ɗaya bayan ta rufe. Dama sanye take da riga da wando jeans, sai dogon rigar abaya da ta ɗaura a sama, sai kuma ƙaramin hijab iya gwiwa, wanda tun da ta yi sallah ba ta cire shi ba. Tafiya take a gefen titi ba tare da sanin inda ta dosa ba, ji take kamar idan ta ci gaba da tafiyar to fa tabbas za ta iya haɗuwa da Janna. Hakan yasa ta ci gaba da tafiyar ba tare da sanin inda ta nufa ba, domin tun tana yi a gefen titi har ta koma tsakiyar titi ba tare da ta sani ba. Dan ma titin ba ababen hawan da yawa da suke wucewa sosai. Ta yi nisa sosai a duniyar tunani tana cikin tafiyar, daidai lokacin kuma motar ta taho a guje ba tare da Ummul ta hankali ba, har sai da motar ta zo gab da ita. Uban hondon da ake buga mata ya dawo da ita hayyacinta, sai dai lokaci ya ƙure, domin kuwa kafin ta wani yunƙuri don ta matsa gefe ta motar ta ciki da ita, sannan ta zubar da ita a gefe. Da bala'in sauri Haidar ya dafe kansa lokacin da wannan al'amari ya faru. Ganin mutane tsirarru da ke titin sun fara taruwa ya saka cikin sanyin jiki ya buɗe motar ya fito tare da ƙarasa wurin budurwar da ya kaɗe. Zuciyarsa ce ya ji ta tsaya cak na wasu daƙiƙu sakamakon ganin fuskar ta da ya jini ya ɗan ɓata ta kaɗan, amma duk da hakan bai hana shi gane ta ba. "You again?" ya faɗa a fili yana ɗan nuna ta, daidai lokacin kuma wani mutum yake faɗin, "Bawan Allah, da alama ka santa, ai ko sai kai saurin miƙa ta asibiti domin da alama ta bugu sosai, ga kuma jini da take ta zubarwa." Sai da mutumin ya yi maganar sannan ya lura da jinin da yake ɗan zuba gefen kanta banda na fuskarta. "Eh, na santa, dan Allah ku taimaka mana saka ta a mota na garasa da ita asibitin," ya tsinci kansa da faɗa yana kallon mutanen wurin. Mutumin da ya yi magana ɗazu shine ya taimaka masa suka ɗauke ta zuwa mota. Sai da suka saka ta a gidan baya ya yi ma mutumin godiya, sannan ya lura da abin da yake hannunta kamar hoto. Hankalinsa ne ya karkata kan hoton. Zuciyarsa ta ɗarsa masa sha'awar son ganin hoton. Hakan ya sa shi kai hannu domin ya karɓa ya gani. Sai dai ta riƙe hoton kam, riƙo ba na wasa ba. Sai lokacin ma ya lura da yadda take buɗe baki da rufe idonta cikin azaba, gashi kuma da alama magana take yi, sai dai bata fitowa. Hakan ya sa shi ɗan kai kunnensa sai tun bakinta, wai ko zai ji abin da take faɗa. Cikin wata irin muryar da take fitowa da ƙyar ya ji ta furta kalmomin a rarrabe. "Ja, ja, Janna, kina ina ne? Me yasa aka sace ki?" Da ƙyar ya gane abin da take faɗa. Hakan ya sa shi dubanta cikin wani irin yanayi, dan ya fahimci kamar yadda ce aka sace, wataƙila maganin neman ta da ta fito ne shi kuma ya kaɗe ta bisa tsautsayi. Da sauri ya koma mazaunin direba tare da jan motar da sauri ya nufi hanyar asibiti, yana fatan Ubangiji ya sa saƙon momin ɗinsa da take aiki a asibitin da ya nufa bata tashi ba. Cikin sa'a yana ƙarasa asibitin ya hangi motarta, ita kuma tana ƙoƙarin ƙarasawa gate domin fita daga asibitin. Da alama ta gama nata aikin, da sauri ya tsaida motar tare da buɗewa ya fito, da yake tun a hanya yana kiran layinta amma bai shiga. Da alama ta gane shi cikin motar, na lokacin da ya fito daga motarsa yana ɗaga motar hannu, sai motar ta dakata, sannan aka buɗe, mutanen ciki suka fito. Da mamakin Inspector Rawan yake duban Haidar ya ce, "Haidar, kai ne kuma a daidai wannan lokacin? Allah dai ya sa ba cikin mama ɗin ne ba." Haidar bai samu damar bawa Rawan amsa ba, sai duban matar shekaru 40 da ɗoriya ko masu 50 da ta fito daga motar a nutse take dubansa. Sai dai kafin ta furta wani abu, Haidar da yake jinsa kamar baya cikin nutsuwarsa ya riga ta faɗin, "Sakon mom, abu ne na gaggawa, yarinya na buge, shine na kawo ta a bata taimakon gaggawa, zub da jini take yi." Jin abin da ya faɗa ya sa da sauri ta nufi motar nasa da yake nuna mata. Ta buɗe bayan motar da Ummul take ciki waje bata san inda kanta yake ba. Kwance take magashiyan. Idanunsa ya sauka saman fuskarta, duk da ɗan jinin da ke fuskarta, amma hakan bai hana Inspector Rawan gane ta ba. Cikin ruwan murya ya nuna ta cike da mamaki ya furta, "Kai, Ummul Janna ce ai," ya faɗa da mamaki yana nuna ta. "Eh, Dokta, Janna ba ita ce psychiatric ɗin da nake baka labari ɗazu ba?" Haidar ya faɗa ba a natsa ba. Shi kuma Inspector Rawan ya ƙara da faɗin, "Ikon Allah, ni kuma dalilin da na santa shine ‘yarta Janna aka sace yau, to lamarin binciken yana ofishinmu, ni ne nake ji da binciken.
Duk magana da suke shiru kawai wannan mata da Haidar ya kira da second mom tai tana duban fuskar Ummul yayin da ƙirjinta ya ci gaba da bugawa da sauri da sauri. Ciwon kan da take ji ya ƙaru fiye da baya. Dama shine dalilin da yasa ta tashi da wuri bayan ta kira Ruwan da ya kai ta gida, don ba za ta iya driving ba domin kan nata ba ƙaramin ciwo yake mata ba. Yanzu kuma da ta ci karo da fuskar Ummul da jini ya ɓata, sai ciwon kan nata ya ƙaru sosai fiye da baya, ga kuma ƙirjinta da bai daina bugawa ba lokacin da ta ci karo da fuskar Ummul ɗin. Mom, kina lafiya kuwa? Ko dai ciwon kan ne ya matsa miki? Sai a nemi wani likitan. Ruwan ya tambaya cikin kulawa. Daurewa ta yi tare da neman sauran jarumtarta ta ce da shi, ba komai, ciwon kan na ma ya sauƙi, kawai gajiya ce, amma ba komai, zan iya bata treatment. Ta faɗa tare da bawa Haidar umarnin ya shiga da Ummul cikin asibitin, sannan ta nufa ciki ta ma. Da kansa Haidar ya ɗauki Ummul a kafaɗa ya karasa da ita ciki har zuwa ɗakin da za a yi mata treatment ɗin. Yana shirin juya ya bar ɗakin, hoton da ke hannunta ya faɗi ƙasa. Hakan ya sa ya tsuguna ya ɗauka sannan ya bar ɗakin. Nan da nan kuwa likitoci suka hau kanta aka shiga bata gudunmawar da ta dace. Sai da ya gyara tsayuwarsa sannan ya buɗe hoton domin ganin abin da ke ciki. Ai wani irin zaro ido ya cikin ɗimauta da shiga ruɗani. Ya sake zaro ido yana duban hoton, bakinsa na rawa, sai dai ya kasa furta komai. Ruwan da ya ƙaraso wurin yana faman kiran Haidar. Ganin bai amsa bai sa shi kai hannu ya karɓe hoton yana faɗin, wai menene haka kake gani ne? Ina ta kiran ka baka ji ba. Maganar nasa ya tsaya caka harshensa ganin waɗanda suke cikin hoton. Sai kuma ya saurin duban Haidar cikin zaro ido da kuma tsananin mamaki ya furta, wannan ba hoton ku ba ne kai da Firdaus da jaririyar ku Minal, amma ina ka samu? Haidar da bakin sa yake buɗe kasa furta komai, sai lokacin ya samu zarafin nuna ɗakin da aka shiga da Ummul tare da furta, tare da ita na samu hoton. Ya faɗa da ƙyar yana dafa bango, ganin kamar tsayuwar za ta gagare shi. Da tsananin mamaki Rowan ya dubi ɗakin da Haidar ya nuna masa, sai kuma ya shiru yana jin abin da Haidar ya faɗa ɗin. Cikin su aka rasa mai sake furta kalma, sai kallon juna suke cike da mamaki kusan mintoci. Sai ga ƙofar ɗakin da aka shigar da Ummul an buɗe, Mom tare da wata dokta da kuma wasu nurses mata biyu suka fito, kowanne na goge gumi. Da sauri su Haidar suka ƙarasa wurin su har da haɗa baki suke wurin tambayar ya jikin nata. Kwantar da hankali, ta fita a hatsari, yanzu haka ma ta samu barci ne, sai Mom ta ƙarasa maganar tana dafe kanta. Sai kuma ta ba za ta zube a sume. Da mugun sauri Haidar da Ruwan suka taro ta, hankali tashi, kowannensu yana kiran sunanta cikin ruɗani. Jenna gaba ɗaya ita da sauran abokan aikinta da kuma jami'an da aka tanada domin ba su kariya a tafiyar, sai kuma yan jarida mai ɗaukar bayanan da za su tafi tare da kuma wasu daga cikin ma'aikatan kamfanin na JTU. Gaba ɗaya sun gama shirin su tsaf na tafiya, dukkan masu tafiyar da yi ba su wuce su gama ba. Zuwa yanzu da suke cikin jirgin da suka hau domin ƙarasawa Enugu State, kowannensu da abin da yake sakawa a ransa dangane da tafiyar nasu. Yayin da Jenna wato Juju ta shiru tana tuna lokacin da ta gama waya da 'yan uwanta da mahaifiyarta kafin jirgin nasu ya tashi. Haka kawai ta ji gabanta yana faɗuwa, amma ta daure tana addu'o'i da fatan sauka lafiya gare su. Lumshe ido ta yi kamar mai nazari, sai kuma zuwa can ta miƙe. Hamdiya da ke zaune a kujerar ta ɗan kwanta ta dube ta tana cire headphone ɗin da ke kanta ta ce, Jenna, lafiya? Ina kuma za ki je? Ba tare da Jenna ta juyo ba, gudun kar Hamdiya ta ga abin da ke zuba daga hancinta, ta yi saurin toshe hancinta da hannu guda. Yayin da a taƙaice ta bawa Hamdiya amsa da faɗin, bathroom zan shiga. Bata jira jin abin da Hamdiya za ta faɗa ba, ta yi saurin yin gaba. Ta shige bathroom ɗin tare da rufe ƙofar, ta karasa ta tsaya tana kallon fuskar ta jikin mirror da ke bathroom ɗin. Ajiyar zuciya ta sauke tana sauke hannunta da ta ɗaura a hancinta. Take jinin da yake zubowa daga hancin ya ci gaba, sai da ta ga jinin ya tsagaita zubowa ne don kansa, sannan ta tsuguna ta wanke hancin nata. Kana ta fito daga bathroom ɗin bayan ta wanke fuskarta tana sauke ajiyar zuciya. Koma ta yi wurin zamanta ta zauna tare da sake lumshe ido. Ba jama'a jirgin nasu ya landing a Enugu State. Ba tare da ɓata lokaci ba suka hau motar da za ta kai su ga dajin, kasancewar dama cikin shiri suke cikin amincewar Ubangiji kafin yamma sun isa dajin da yake yana da girman gaske. Hakan yasa bincike kaɗan suka yi dare, hakan yasa suka yanke shawarar kafa tantuna domin samun wurin kwana kafin zuwa gobe su ci gaba da tafiya, dama kuma haka aikin nasu yake. Jena tana daga cikin camp ɗinsu da suka kafa ita da Hamdiya, sai ga Hamdiya ta shigo riƙe da baki, kai da gani ka san da gulma a bakinta. Kallonta Jena ta yi sai kuma ta ɗan yi murmushi ta ce, mai hali baya fasawa, wato a nan ɗin ma sai da kika samu abin gulma kenan, don tun da na ganki haka na san da gulma a bakinki. Dariya ita ma Hamdiya ta tana faɗin, ke kan ba dole ba, ai gwara na fitar da abin da ke raina fa. Wato ashe duk waɗannan uwar tafiyar da muke tare da shugaban kamfanin JTU ɗin ne, wai ashe ko a jirgi nashi daban ya zo, kuma bakin ga wani da ya ware daban ba. Fuskarsa a rufe yana bayan mu a tafiya, har nake faɗa miki ƙila yana cikin ma'aikatan kamfanin ne, wai ashe shine shugaban da kanshi. Tunda Hamdiya ta fara maganar Jena ta yi shiru tana sauraron sa, haka kawai ta ji gabanta ya faɗi tun lokacin da ta ji ta ambaci shugaban kamfanin, duk da ba sanin sa ta yi ba. Ikon Allah, to menene kuma na ɗauki akan hakan? Ai dama kamfaninsa ne, alhakinsa da kuma nauyi a kansa, to ba wani abu ba ne dan ya biyo mu.
Neman dukiyarsa da ta faɗa daji. Ke kam Janna biki ba, wasu lokutan akwai ki da gwasale mutum. Hamdiya ta faɗa tana juyawa jin abin da Janna ɗin ta faɗa. Dariya Janna ta yi tana tashi tsaye ta ce, ke dai kawai malama gaskiya ce baki so, kin fi so a biye miki a gulma, to ba da ni ba, ni bara na fita waje na sha iska. Janna ta faɗa tana fitowa daga camp ɗin, ita dai Hamdiya bata tanka mata ba. Ni sai yanzu ma na fara da na sanin tafiyar nan, a ce wai a daji mafi hatsari irin haka za mu kwana, kuma daga yau ba shi kenan ba ci gaba da nausa za mu yi, cewar Junaid da ya takure gefe guda kamar mai jin sanyi. Yayin da Janas take gaban wutar da suka haɗa a bakin camp ɗin, kallonta yake ɗan idan ya ji abin da za ta faɗa. Dama da bai maganar dan ya ga kamar tana cikin damuwa, kuma wataƙila akan tafiyar ne. Ya faɗi hakan ne dan ya ji abin da za ta ce, ba wai dan ya yi nadamar ba. Don kuwa a rayuwarsa yana son tafiya irin wannan mai cike da hatsari. A cewar sa idan ba a ɗaukar hatsari a rayuwa, ita kanta rayuwar ma ba ta armashi. Domin fuskantar haɗari shine rayuwar ma gaba ɗaya. Dama kai farago ne. Janas ta faɗa ba tare da ta dube shi ba, tana duban wani wuri daban. Janas ya waro ido yana fahimtar kansa da yatsa ya ce, ni ne ragon? Ganin kamar ya ji haushin abin da ta faɗa ya sa Janas ta yi murmushi ta ce, ka daina ƙoƙarin ganin ka burge malam dan ba zai aiki ba, kai harkar ka kawai. Ta faɗa tana juyar da kai. Shiru yayi bai ce komai ba. To tun lokacin da ta fito daga cikin camp ɗin nasu take ɗan tafiya a hankali, idanunta na duban ƙasa, da alama ma ta yi nisa a duniyar tunani. Hakan yasa san bata ankara da wanda yake gabanta ba, dan shi ma ƙasa yake duba, kuma earpiece ne a kunnensa. Sai ji ta buga karo da mutum, kanta ya daki ƙirjinsa, ta yi taga-taga za ta faɗi. Ramsa ido ta yi domin ta sadakar faɗuwa za ta yi, sai dai a bazata ta ji an damƙo hannunta an yi mata riƙo ba na wasa ba, domin kar ta kai ƙasa. Ajiyar zuciya ta shiga jerawa kafin ta shiga yunƙurin buɗe idanunta. Da ta gama buɗe su suka tarwai, ba su sauka ko'ina ba sai cikin nasa fararen idanun da ya zuba mata, yayin da fuskar sa ke rufe da mask. Ji ta ƙirjinta ya buga da ƙarfi, da sauri ta saita nutsuwarta lokacin da ya saki hannunta da ya riƙe, ta buɗe baki da zumar bashi haƙuri. Da dai lokacin shi kuma ya kai hannunsa tare da zare mask ɗin da ya sha maki da ganin fuskarta. Daidai lokacin ita ma ta ɗago nata fuskar, bakinta na ƙoƙarin furta kalaman ba da haƙurin da karin da ta yi da fuskarsa. Ta kasa furta komai, bakinta ya buɗe, idonta a zazzare, ta zuba masa ido rikitaccen duban da ya haɗa da tsoro a ciki, sai kuma zallar mamaki da ruɗani. Murmushi mai kyau sakar mata, wannan dai murmushin nasa, sannan a hankali ya buɗe bakinsa tare da furta kalmar da ta sake gigita duniyar Jenna. Barka, ko dai baki kewata ba ne, gashi kuma na kasance a raye. Jalal Ubaidillah Tarauni da kika so mutuwarsa shekarun baya, aka haɗa baki da ke aka cutar da zuciyarsa. Ji ta jikinta yi wani irin sanyi ƙalau, tarin da dama da dana sani ya ƙara mamaye ta. Ganin yanayin ta ya shiga girgiza kai yana ɗan taɓa baki ya ce, tun da kika kasa magana da alama kin yi mamakin gani na raye, domin ba haka kuka so ba ko? To bara ki ce, ita kanta wacce ta shirya komai ɗin, ina nufin Dr. Waiba, tana can tana karɓar sakamakon zunubi wanda ta aikata, domin ita ce silar mutuwar ɗan uwana Aliyu. Ni ma kuma ta so halaka ni ta hanyar haɗa baki da ke, sai dai Allah ya ikonsa tun daga ni na kasance a raye. Tun da ya fara kalamansa Janas ta rufe Tun da ya fara kalamansa Jenna ta runtse ido da na sauraron sa, yayin da gaba ɗaya take jin ta wani irin takure. Tabbas da ta san wannan lokaci ne yake jiranta, da tun farko bata yi gigin fitowa daga camp ɗinsu ba. Kenan dai shine shugaban kamfanin JTU. Ƙoƙarin raba ta ya wuce lokacin da ya kammala maganar nasa, domin baya jin zai iya ci gaba da tsayawa kusa da ita. Sai dai ga mamakin sa jiyo muryar ta yi tana faɗin, well done da ka kasance a raye, na gode Allah domin dama ta bata ƙare ba. Hakan ke nuni da ina da sauran lokacin da zan gyara kuskure na na baya. Ina kuma taya ka murna na sabuwar rayuwar da kake yanzu. Sai dai ina mai baka shawarar da kar gurguwar neman ɗaukar fansa bisa abin da aka yi maka ya sa ka manta da Ubangiji yana son mutane masu yafiya bisa abin da aka yi musu. Ta ƙara maganar idanunta a kansa domin koma ta tsaya a gabansa lokacin da take wannan kalaman. Shiru Jalal yana sauraron kalamanta domin bai yi tunanin su ne kalaman da za su fito daga bakinta ba. Duk da ba wai ya faɗi kalamansa don wata manufa ba ne, kawai ya faɗa ne domin ganin reaction ɗinta. Domin komai da ya faru ba tsarinsa ba ne, hatta haɗuwarsu a yanzu Allah ne ya nufa. Don kuwa shi bai ma san da ita cikin masu tafiyar ba. Kasancewar ba shi ne ya duba files ɗinsu ba, duka aikin MD ne. Jiya kalamanta kamar na wanda yake shirin barin duniya ko kuma wanda ya cire duniyar a lissafinsa, ma'ana dai rayuwar duniyar ma gaba ɗaya ba sa gabansa. Yana shirin sake magana daidai lokacin kuma ta ji hancinta yana shirin fara haɓo, wanda da sauri ta juya masa baya tare da sa hannu ta tare hancin nata da ya fara bulbulo da jini, domin na wannan karin ma ya fi na koyaushe, ga shi haɗe da mugun ciwon kai abin ya zo mata. Hakan ya sa ta dafa kan nata tare da durƙushewa a wurin cikin dauriya. Ganin abin da take sai sa Jalal saurin ƙarasawa ya tallabo ta yana kiran sunanta. Da hakan ne ya ƙara tada hankalin Junaid da Janas, tada hankalin Janas da Janas da tun farkon haɗuwar Janna da Jalal a wurin da kuma firar da suka yi duka a gabansu ne, ko na ce a kunnensu, domin Janas ta ce za ta fita ta yi fitsari, shine Junaid ya rako ta, sai suka tarar da wannan al'amari. Hankalinsu ba ƙaramin tashi ba ganin halin da ta shiga a ɗan lokacin da kuma ganin irin ruɗewar da Jalal ya yana faman ƙwala kiran sunanta.
Da sauri suka ƙarasa wurin cikin rashin sanin abin da ya kamata sai kuma Janas ta ce, "Yallaɓai, ina ga ciwo take da shi da ya tashi, kaɗan kwantar da ita magani." Da yake Jalal ya fice hayyacinsa, ya sa ba musu abin da Janas ta ce. Ƙarasawa wurin ta yayi a nutse, ta sa hannu ta cire scarf ɗin Jena da ta rataya wuyanta, sannan ta cire safar ƙafa da na hannu da ta saka. Domin zuwa lokacin su ma Jena ta yi. A hankali Janas ta fara ja mata yatsun ƙafa da hannu, a hankali, a hankali, yayin da ta sa Jina da yake ɗan hura mata iska, shi kuma Jalal sai shafa kanta yake. Suna cikin haka Hamdiya da ta ji shirin Janna ɗin. Hamdiya da ta ji shirin Janna ɗin yayi yawa, ta fito neman ta da sauri ta ƙarasa tana faman kiran sunanta. Daidai lokacin kuma yatsun Jenna suka fara motsawa a hankali, kafin daga bisani ta buɗe idanun da tar, sai dai bata ce uffam ba, sai bin su da kallo da take. "Ke ce kuke tare da ita ko? Dama akwai abin da yake damunta ne?" Jalal ya jefa wa Hamdiya tambayar. Girgiza kai Hamdiya ta yi sannan ta ce, "Ni dai a iyakar sani na babu wani abu da ke damun Jena, sai dai wasu lokutan ina lura da yadda take yawan haɓo, duk da ƙoƙarin ɓoye hakan da take yi." Shiru suka yi gaba ɗaya, sai kuma suka mayar da duban su kan Jena, ƙoƙarin miƙewa ta, sai dai ta kasa. Janas tana shirin taimaka mata suka ga Jalal ya ɗaga ta tsam ya ɗaura ta saman kafaɗa, sannan ya duba Hamdiya tun kafin ya ce wani abu, ta yi masa nuni da hanyar da wurin da camp ɗinsu yake. To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu dama ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah. Da wannan nake mai cewa bisalam.